Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log kan wannan site ku yi amfani da shirye-shirye mu, akwai kuma contact details na Qibla FM. A wannan lokacin ga za mu engage kan wani topic mai muhimmanci. Topicin kuma yana da confusion. Na ce yana da confusion. Za ka ji topicin nan wani lokaci ka ga abin ya yi so clear, wani lokaci kuma sai ka zama maka wani abin da yake yana shige duhu, sai kana tambaya. To aka ke so in abu ya shige maka duhu ka yi tambaya. Wani bawan Allah da ke tare da mu a wannan lokaci, wanda ya kiran shi a Sheikh Bashir As-Salafi Zaria, ya ce wai Allah Azza wa Jal, Ubangiji wanda muke mishi bauta, ya ce wai ba mutum ba ne, ba mutum ba ne, ba halice shi ba, amma yana da annaye kuma yana da huska. A wannan magana wasu da suka ji shi suka ce wai contradiction. Gashi nan an ce Allah Azza wa Jal ba mutum ba ne, ba halice shi ba, amma shaka kuma ce yana da hannaye kuma yana da huska. Wannan ya shige ma mutane da dama duhu. Ta bawan Allah ya ce wai aka Allah ya yi faɗi, shi Allah ya faɗi. Ya ce tun da Allah ya faɗi, naka naka yadda kama aka Allah yake. Yana nan tare da ma wannan lokaci. Sheikh Bashir As-Salafi, muna maka sallama na musulunci. Muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Fuad.
Alhamdulillah Sheikh, muna fata kuna lafiya da iyali da wato mutan gida a can Kaduna.
Lafiya lau, alhamdulillah, duk suna ma kowa fata alheri.
Thank you so much. Sheikh, wannan magana ya shige ma mutane duhu, amma na san dai ka sani Qibla FM ba a zuwa gaya, ba a shigowa gaya, ana zuwa ne da hujja da dalilai. To waɗanda yake ba ku fahimce Sheikh ba, ku kuma ina ba ku haƙuri, ku samu haƙuri ku saulara wannan bayanin da zai yi da wasu hujjoji kuma da zai zo ya aje a bayan ya yi bayani. Sa'annan a yi kira a mishi wani tambaya ɗaya ko biyu ko kusan uku ko biyar. Amma kara jump the gun, shi ya ce wai Alkur'ani da kuma sunnan manzan Allah shine tafiyan shi, da wanga sources yake karatu, da shi kuma zai kafa hujja. Sheikh, nan zuwa the next 30 minutes ko 35 minutes kai muna bayani kan wannan topic ga kace Allah azza wa jal ba mutum ba ne, ba halice shi ba, shine mai halitta, amma kace yana da huska, yana da annayi. Bismillah on Qibla FM, Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Da farko muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon dama na samun damar yi ma al'umma bayani game da abin da yake da alaƙa da imani da aƙida, wanda su ne tushen addinin musulmi. Allah maɗaukakin sarki ya aiko da manzanni. Waɗannan manzannin sun zo sun yi bayanin tauhidi, sun yi bayanin aƙida, kuma sun ainihin tabbatar da cewa mutum baya zama musulmi ko ya faɗi kalmar la ilaha illallah. Malamai suka ce daga lokacin da ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to ka tabbatar ma da Allah madaukakin sarki cewa bayi da abokin tarayya, kuma ka tabbatar da tauhidi guda uku. Tauhidin farko shine tauhidin rububiyya, ma'ana kaɗaita Allah madaukakin sarki a matsayin shi na bawa, a matsayin shi na abun bauta wanda ya halicci ainihin sammai da ƙasai, da kuma tabbatar da cewa duk wani halittun da aka halitta a sama da ƙasa Allah madaukakin sarki ne ya halicci.
Kaman sammai, kaman ƙasai, kaman kogi, kaman mutane. Tauhidi na biyu shine tauhidul uluhiyya. Tabbatar da Allah madaukakin sarki a matsayin abun bauta. Cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa a duniya ko lahira sai Allah. Tauhidi na uku shine tauhidul asma'i was sifat. Kadaita Allah madaukakin sarki a sunayen shi da ainihin sifofin shi. Ma'ana Allah yana da wa'insu sunaye kyawawa, kuma Allah yana da siffofi maɗaukaka. Idan muka kalli sunayen Allah Maɗaukakin sarki, malamai irin su al-Imam al-Baihaqi ya rubuta littafi mai suna al-Asma'u was Sifat, wanda Baihaqi ya rasu 458. Al-Imam al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yana da littafi al-Qawaid al-Muthla fi sifatillahi wa asma'ihi al-husna. Haka al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yana da littafi Sharhu Lum'atul I'tiqad Al-Hadi ila Sabil Rashad. A wayannan littafin yayi bayanin cewa ba a kiran Allah maɗaukin sarki da wani suna sai sunan da ya kira kanshi. Misali, daga cikin sunan Allah akwai Allahu, akwai Ar-Rahmanu, akwai Al-Maliku, akwai Al-Quddus, akwai As-Salamu, akwai Al-Mu'minu, akwai Al-Muhaiminu, akwai Al-Aziz, akwai Al-Jabbar. Wayannan duka sunayen Allah madaukakin sarki ne. Ma'ana baya halatta ka kirkiri suna ka danganta wa Allah madaukakin sarki. Ko sunan da Allah ya kira kanshi a cikin Qur'ani, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da shi a cikin hadisai ingantattu. Wannan shine ka'ida ta farko. Misali, lafazin aljamilu, abu mai kyau, wannan ba sunan Allah ba ne. Baya halatta ka kira Allah da shi saboda Allah bai kira kanshi da shi ba, kuma Annabi bai kira shi da shi ba. Haka Alhassan, Allah bai kira kanshi da Alhassan ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira Allah da Alhassan ba. Da haka Alhassan ba sunan Allah ba ne. Haka Arrafi'u, Allah bai kira kanshi da Arrafi'u ba a matsayin suna, kuma Annabi bai kira shi da Arrafi'u a matsayin suna ba. Da haka Arrafi'u ba sunan Allah ba ne. Duk wannan suna daga cikin sunayen da ba su tabbata ba. Abu na biyu shine ka'ida ta biyu, duk wani suna na Allah maɗaukakin sarki na ƙunshe da siffa ta Allah maɗaukakin sarki. Misali, sunan Allah maɗaukakin sarki Ar-Rahman yana ƙunshe da siffar Allah Ar-Rahmatu. Ma'ana Allah da yake da suna Ar-Rahman yana ƙunshe da siffa ta rahma. Allah yana da rahma, yana da jinƙai akan bayinsa. Wannan ita ce ka'ida ta biyu. Kamar sunan Allah maɗaukakin sarki Al-Aziz, mabuwayi, yana ƙunshe da siffar Allah maɗaukakin sarki, siffatul izza, Allah yana da buwaya, Allah ya fi ƙarfin kowa. Ka'ida ta uku, sunayen Allah maɗaukakin sarki ba guda 99 ba ne, sun fi 99 yawa, suna da yawa, ba su da iyaka. Domin malamai suna da ka'ida, ita ce kasratul asma'i tadullu ala sharafin musamma. Yawan sunaye yana nuni akan daraja da matsayin wanda yake da wannan sunayen. Ana jina da kyau?
Muna jin kan Kibla FM, a yi magana.
Yawa, yawan sunaye yana nuni akan daraja da matsayin wanda yake da wannan sunayen. Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da sunaye da yawa. Daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Muhammad, akwai Ahmad, akwai Al-Hashir, akwai Al-Aqib, akwai Al-Mahi, akwai Al-Bashiru, akwai Al-Naziru, akwai Al-Muzammil, akwai Al-Mudaththir. Duk waɗannan sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Akwai Annabiyu, akwai Ar-Rasul. Ya ayyuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. La ya ayyuha ar-rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Ya ayyuha an-nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayyuhan nabi, duk waɗannan Allah ya kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan muddathir, ya ayyuhan muzammil, duk wannan sunaye ne wanda Allah madaukakin sarki ya kira Allah sallama da su. Kenan daga cikin sunayen Annabi akwai al-muzammil, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Akwai al-mudaththir, ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rijza fahjur wa la tamnun tastakthir. Kenan Annabi yana da sunaye da yawa. Ke yasa al-Imam Abu Abdullah Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al-Himyari al-Madani al-Asbahi ya ainihin ruwaito hadisi a ƙarshen Muwaɗɗa, kitabu asma'in nabi sallallahu alaihi wasallama, matattaran take bayani akan sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi shi da kanshi ya ce ana Ahmadu wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib. Al-Imam Abubakar ibn al-Arabi, ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya, ya yi sharhin Muwaɗɗa, ya sa mata suna da Alqabas fi sharhi Muwatta Malik ibn Anas. Alqabas fi sharhi Muwatta Malik ibn Anas. A ciki ya kawo cewa malaman sufaye da arifai masana Allah sun tafi akan cewa Annabi yana da suna guda 1000, kuma Allah yana da suna guda 1000. Haka a cikin sharhin da ya ma sunan na al-Imam Tirmidhi, al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra ibn Musa ibn Zahaka Sulami at-Tirmidhi, wanda ya rasu 279, hafiz 209, a cikin sharhin da al-Imam Abubakar ibn Arabi ya masa mai suna Al-Ahwazi fi sharhi Tirmidhi, ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da suna guda 1000, Allah ma yana da suna guda 1000. Da haka yawan suna dalili ne akan daraja da matsayin wanda yake da wannan sunan. Shi yasa Alƙur'ani yake da suna da yawa. Akwai Alkitab, akwai Ashifa, akwai At-Tanzil, akwai An-Nur, akwai Al-Huda, duk wannan sunan Alƙur'ani ne. Da haka Allah yana da sunaye da yawa, kuma sunayen Allah madaukakin sarki ba 99 ba ne, sunayen Allah sun wuce 99. Hadisi ya tabbata na Abu Huraira a cikin Kitabut Tauhid a Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 99, duk wanda ya haddace waɗannan sunayen ya riga ya shiga aljanna. Wannan hadisi baya nuna cewa sunayen Allah 99 ne kadai. Sunayen Allah sun wuce 99. Wannan shine bayanin dangane da wannan. Ba a ƙirƙiro suna a danganta ma Allah. Dalilin cewa Allah yana da sunaye sun wuce 99 shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, as'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib 'indak. As'aluka Allahumma, ina roƙonka ya Allah, bi kulli ismin huwa laka, da dukkanin sunanka, sunan da kake da shi, sammaita bihi nafsak, wanda ka ambaci kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabik, ko ka saukar da shi a littafin ka na Alqur'ani, aw 'allamtahu ahadan min khalqi, ko ka ilmantar da ɗaya daga cikin halittunka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko ka ban ma kanka sani a cikin iliminka na gaibu. Kenan akwai sunayen da Allah ya ban ma kanshi sani a cikin ilimin shi na gaibu. Wannan hadisi ne ingantacce. A dalili ne akan cewa sunayen Allah ba 99 ba ne, sun fi 99 yawa. Al-Imam al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya yi kwatankwacin wannan bayani a cikin littafin Al-Qawaid al-Musla fi Sifatillahi wa Asma'ihi al-Husna. Haka ainihin a cikin sharhin Lum'atul Iltifat al-Hadi ila Sabil Rashad. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abu na gaba shine bayani game da cewa Allah madaukakin sarki yana da siffofi maɗaukaka. Waɗannan siffofin baya halatta a siffanta wasu da shi sai Allah. Daga cikin siffofin Allah akwai siffa ta hannu.
Akwai siffa ta fuska, akwai siffa ta ido, akwai siffa ta ƙauri, akwai ainihin siffar Allah madaukakin sarki na daidaituwa akan al'arshi, akwai siffar Allah madaukakin sarki na zuwa. Allah yana da siffa ta zuwa. Amma dukkanin waɗannan siffofin ba irin na mutane ba, ba irin na halittu ba, irin wanda ya dace da girma da buwayar Allah. Allah madaukakin sarki yana faɗi a Ƙur'ani, wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula. Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu
Kibla FM.
bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Yahuda suka ce yadullahi maglula, hannun Allah a damtse suke, Allah baya ciyarwa. Allah maɗaukin sarki ya ce gullat aidihim, an damtsa hannayensu, wa lu'inu bima qalu, an tsine mai Yahudawa da wannan maganar da suka faɗa. Bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha, hannayen Allah a shimfiɗe suke, yana ciyarwa yadda yake so. Kenan yanzu wannan lafazin na yadahu, hannayen Allah, haka Qur'ani ya ce bal yadahu, hannayen Allah mabsutata ne, a shimfiɗe suke, yunfiqu kayfa yasha, yana ciyarwa yadda ya so. Wannan ayar dalilin shi akan Allah yana da siffa ta hannu, kuma hannun ma guda biyu ne kamar yadda za mu zo mu ci. Haka Allah madaukakin sarki yana cewa a kissar ainihin annabi Adam da ainihin Iblis, Allah yana cewa ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin. Ma mana'aka, me ya hana ka ya kai Iblis, an tasjuda, kai sujjada, bima khalaqtu bi yadayya, bima khalaqtu bi yadayya, da abin da na halitta da hannuna. Astakbarta, shin kai girman kai ne? Am kunta min al-alin, ko kana daga cikin masu ɗagawa? Kenan yanzu wannan ayar ta tabbatar da ita ma Allah madaukakin sarki yana da siffa ta hannu. Haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar ma da kanshi siffa ta fuska, inda Allah ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, fuskar Ubangijinka za ta wanzu a ma'abocin girma da karamci. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Dukkanin abin da yake bayan ƙasa zai ƙare, zai halaka, amma wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, fuskar Ubangijinka za ta ainihin wanzu ma'abocin girma da karamci. Sannan Allah madaukakin sarki yana cewa kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai hallaka, komai zai kare, sai dai fuskar Allah madaukakin sarki. Wannan wayannan ayoyin suna tabbatar ma da Allah madaukakin sarki siffa ta fuska. Haka Allah madaukakin sarki yana cewa cikin Qur'ani tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufur. Jirgin ruwa annabi Nuhu suna gudana akan idanmu, wanda wannan yana tabbatar ma da Allah siffa ta ido. Sannan Allah ya ce walitusna ala aini, Allah ya ce ka yi wannan, ka ƙirƙiri wannan jirgin ruwa akan idona. Duk wannan yana tabbatar ma da Allah madaukakin sarki siffa ta ido. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ayoyin da suke tabbatar ma da Allah madaukakin sarki waɗannan siffofi. Sannan Allah madaukakin sarki yana cewa yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Yawma yukshafu an saqin, ana alkiyama za a ainihin yaye kauri, wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, za a kira bayi su faɗi su yi ma Allah sujada. Munafukai da kafirai ba za su iya ma Allah sujada ba. Babban malami al-Imam Abul Fida Ismail ibn Kathir ad-Dimashqi Ya kawo a cikin tafsirinsa mai suna Tafsirin Qur'an al-Azim a hadisi daga al-Imam Ahmad a cikin Musnad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama Allah zai yaye kaurinsa, wanda wannan hadisi yana tabbatar da cewa Allah yana da siffa ta kauri, amma ba irin na mutane ba, ba irin na halittu ba, ba irin na mala'iku ba, ba irin na kowa ba a duniya ko lahira. Domin a daidai wannan lokacin kuma Qur'ani yana cewa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu kamar kwatankwacin Allah, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Ba wani abu da yake kwatankwacin Allah a duniya ko lahira, kuma Allah yana ji, Allah yana gani.
Kibla FM.
Kenan jin Allah ba irin na mutane ba, ganin Allah ma ba irin na mutane ba. To wannan shine a ɗan bayani a taƙaice insha Allah.
Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu a Sheikh wato Bashir Asalafi a Zaria, Kaduna, Nigeria. Shi ke tare da mun Cable FM. Sheikh ya kawo wasu karatu da wasu hujjoji, ya ce wai gashi nan karara, ba shi ya ce Allah na da huska ko ana yi ba, wai Allah da kanshi ya faɗi. Gashi ya ce yana magana da wato Iblis, ya ce gashi nan abin da ni na alice da annaye na kaki na baka command, ka reject, ka refuse wannan commanding nan. Ga nan Shaikh duka yana cikin evidences na wai wannan Allah na zancen ga annayen shi yayi halitta da shi. Sai wasu ce wai bai da wannan halittun nan, bai da wannan annayen nan. To yanzu Sheikh, kaga masalan ga wasu suna tunane cewa ga yan mutanen Ahlul Kitab sun ce wai Allah mutum ne, amma she su suka ce kaman Annabi Isa shine Allahnsu. To kagan wasu kenan, wasu cikin su ke da wannan fahimta. To sa'an nan kuma wasu kuma suka ce dan shi ne. Amma wasu suka ce musulman kuma suka yi magana, she mu ce kaman Allah ba mutum ba ne. An muka ce ba mutum ba ne, wai ya kamata wato komin shi zamo daban, komin shi zama daban ne, bai da wani abu da ya kama da na mutum. Amma yanzu ka ce yana da annaye guda biyu, kuma mutane kuma muna da annaye guda biyu. Wasu sun ce ai kaman ana sa mishi wani abin da yake mutane na da shi, ya kamata ce shi daban ne, ya kai kuma yake da shi kuma annaye guda biyu kamar yadda mutane kuma ke da annaye guda biyu. Me za ka gama wannan mutane non Cable FM?
Wannan tambaya ce mai kyau. Wajibi ne a korewa Allah kamanceceniya da halittu, domin kamanta Allah da mutane na ƙasa ce, to kuma baya halatta a kwatanta Allah da na ƙasa. To amma ba wanda ya kai Allah maɗaukakin sarki sanin kanshi, shi da kanshi ya faɗi wayannan ayoyin a cikin Ƙur'ani, kuma waɗannan ayoyin Ƙur'ani ne. A yanzu idan ka ce dan an ce Allah yana da siffa ta fuska, an kamanta Allah da mutane. Idan za a tambaye ka gidanka yana da fuska ko bai da fuska, an ka ce eh gidanka yana da fuska, to kenan yanzu kai ma an kamanta gidanka da kai, gidanka ya zama irin ka, ko gidanka daban kai daban? In aka tambaye ka motarka tana da fuska ko ba ta da shi, an ka ce eh motarka tana da fuska, aka tambaye ka to fuskar ka ɗaya take da na motar ka ko daban-daban ne? An ka ce daban-daban ne, sai a ce to a tsakaninka da mota kenan, ina ga kuma tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Suna ne kawai ya ɗaya, amma ba asalin zati ba. Da haka sunan ne kawai ya ɗaya, amma ba asalin zati ba. Kamar yadda in ka ce in an ce Allah yana da fuska, an kamanta shi da mutane, to kai ma kenan an ce gidanka yana da fuska, an kamanta ka da ƙofar gidanka, ko an kamanta ka da fuskan motarka. To haka duk sauran sifofin Allah madaukakin sarki, wannan baya nuna kamanceceniya da halittu. Wannan shine bayani dangane da wannan, kuma wannan shine aqidar Imam Malik, ita ce aqidar Imam Shafi'i, ita ce aqidar Abu Hanifa, ita ce aqidar al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ita ce aqidar al-Imam Al-Auza'i, Ita ce aqidar Sufyan as-Sauri Abu Abdullah, ita ce aqidar Sufyan ibn Uyayna, ita ce aqidar Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ita ce aqidar Abdurrahman ibn Mahdi, ita ce aqidar Shu'ba ibn Hajjaj, ita ce aqidar Abubakar, ita ce aqidar Umar da Uthman da Ali da dukkanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da ake so, ana son ne a gwada imaninka. Yi imani kawai, abin da ake buƙata ke.
Na'am. Ga wani kira Masha Allah.
Sai ka zauna lafiya.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ga wani kira kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Wa ke kira, daga nake kira?
Broda Fuad, daga Kano nake kira.
Ta fata alkhairi, ga Sheikh Bashir Asalafi Zaria yana sauraron ka on Kibla FM, yana tare da mu.
To, alhamdulillah, masha Allah. To, Broda Fuad, ni dai da farko dai ina ma gaisuwa. Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na gode. Wa alaikum salam.
Hello?
Muna jin ka, muna ji, mun gode da gaisuwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello?
Muna ji. Yi magana, yi magana dan wa.
Kana magana da Muhammadu Gidado daga Kano.
Eh, Muhammadu Gidajo, fata alkhairi, yi magana.
Wani almajirinka.
Hey, almajiri.
Na'am.
Ni kuma.
Wato Ni tambayar da zan yi wa shi wannan bawan Allah ɗin da ya zo yau ake program da shi.
Na'am, muna ji. Na'am.
Duk da yake gaskiya daga baya na datsi wannan program ɗin naku.
Na'am.
Amma dai dama na san da shi, wato ɗan ayyuka ne suka min yawa, na so a ce na tsaya na saurara sosai. Saboda na ji yanda aka ba da sanarwar maganganun da zai zo ya yi a kai. Cewar Allah yana da gaɓoɓi, yana da hannu, yana da ido, duk dai irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Hello?
Muna ji, muna ji.
Fuad?
Yeah, muna ji. Yi magana, muna jin ka. Muna ji, yi magana, muna ji. Oh no.
Yawwa, Broda Fuad. To ni tambayar da zan yi wa shi wannan bawan Allah. To ya maida ya zama ya maida ya bawa Allah kenan, ya zama mujassimi kenan. Hello?
Muna ji, yana jin ka, ke dai magana.
Yawwa, shine nake masa wannan tambayoyin. To yanzu fi sabilillah, yanzu idan aka ce za a ɗau wannan abun, shi kuma yanzu wa'annan abubuwan a ina ya gano wa'annan? Duk da yake gaskiya inda na samu matsala ban tsaya na saurare shi ba program ɗin. Amma dai ina so da Allah ya yi min ƙarin bayani game da wa'annan maganganun da ya zo da su na wannan gida, wannan gidan rediyo naku mai albarka. Saboda dai na ƙaru, saboda mu dama gaskiya muke nema, duk inda kuma gaskiya take to muna cigiyar ta gaskiya. Shine inda kaga gaskiya ta fito to sai ka karɓe ta, kuma Allah ya baka ikon yin aiki da.
Mun gode ɗanwa, Allah saka da alheri. Ina ce a Sheikh a Salafi ya yi bayani sosai game da wannan maganan ga. Ban sani ba ko ka saulara tun farko, don bayani da ya yi, amma maybe ka miss wasu point, ka re-listen tun farko nan ka ga wasu point, amma tun da ka mika mishi wannan magana ya kamata mu ji bakin shi. A Sheikh Bashir a Salafi, na ce dan daga Kano, ka ji maganin shi ko?
Eh, dan uwa, muna maka maraba da zuwa. Wato abinda ya tabbata a addini shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da musulunci. Shi kuma Allah ya sauka mai da Alqur'ani. To duk wani musulmi wajibi ne ya imani da duk abin da ya zo a Qur'ani. Imani da wasu ayoyi da kafirce ma wasu ayoyi, wannan aiki ne na Yahudawa. Kamar yadda Allah yake cewa afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila 'adhabin ashadd al-'adhab. Shin za ku yi imani da wani ɓangaren littafi ku kafirce wani ɓangare? Sakamakon wanda suke wannan shine kaskanci da wulakanci a rayuwar duniya.
Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Ranar kiyama kuma za a je a yi musu azaba mafi tsanani. Ayoyin Alkur'ani sun zo sun tabbatar da cewa Allah yana da waɗannan siffofin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisai da yawa. Na karanta ayoyin amma zan ƙara karantawa. Qalat al-yahudu yadullahi maghlula. Ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha.
Na'am. Sheikh ya samu wannan break cikin network, ya stabilize, ya so ya karkari. Waɗanda suke sauraron mu, mun doki kiran kusan guda biyu kuma ko uku, sa'annan mu kulle phone line sai nan. Sheikh yana bayani yanzu, yana karanta wani hadisi ne. Wannan hadisin ya ce yana cikin evidences da ke gwada cewa Allah azza wa jal yana da hannaye guda biyu. Ne yana da hannu, yana da kafafuwa, yana da idanuwa. Idanu ne ko idanuwa ne, wannan ba sani ba, ko ɗaya ne ko biyu ne. Amma Sheikh, wannan bayanin da yake gaskiya da yawan mutane ya confuse su, ya confuse mutane. Domin ka duba, mutane ke da hannaye, suke da idanuwan da yake ka gani gashi na, amma ya ce Allah yana da shi kuma yana da wannan hannayen shi guda biyu ne. Haka yadda kake da hannu ɗaya biyu, wai na Allah kuma shi kuma yana da shi guda biyu. Yadda kake da wannan kafafuwan kan nan, shi kuma haka yake da kafafuwa. Idanunka, kana da ido, shi kuma yana da ido. Amma inda abin da ya shige min duhu ne da Sheikh ya yi, ya ce wai Allah na da wato hannaye guda biyu. Wurin da ya yi specific, ya ce guda biyu ne, hannuwan Ubangiji guda biyu ne. Ya yi, ka gani, inda kamar ya ce eh, yana da hannu amma ba sani ba uku ne, biyu ne, hudu ne, wasu sun ce kamar ok, amma ganga ya yi specific ya ce guda biyu ne, guda biyu ne. Kafafuwan kuma biyu ne, idanuwan shin daya ne, biyu ne? Wurin na son Sheikh ya nanata wannan maganan nan da kyau. Eh, ya nanata wannan maganan da kyau, ya so mu gane wurin kuma. Wanda kuke sauraron mu, da ya sauke wannan bayani mun doko wani kira kuma. Muna son Sheikh ya sauke tukuna. Sai bismillah Sheikh, a yi bayani sai ya so mu doko wani kira kuma daban. Na'am.
Na'am, wai ayoyin kamar suna tabbatar ma da Allah madauki.
Ba jinka da kyau. Na'am, ba jin nam, muryanka na rawa. Na'am, a gyara sayuwa. Na'am. Muna ji yanzu.
Da faɗin Allah, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-'alin. Duk waɗannan ayoyin suna tabbatar da Allah madaukakin sarki siffa ta hannu. To hadisi ya tabbata daga Abu Huraira wanda al-Imam Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl. Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare don wanda ya laifi da rana ya tuba. Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana don wanda ya laifi da daddare ya tuba. Wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira. Wannan hadisi yana tabbatar da cewa Allah yana da siffa ta hannu, amma wanda ta dace da girman shi da buwaye shi, ba irin ta mutane ba, ba irin ta halittu ba, duniya da lahira. Wannan ina jin na amsa ma wannan bawan Allah amsar shi insha Allah. Ga ayoyin da suka tabbatar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma malamai magabata sun tafi akan a fassara wa'annan ayoyin da hadisan a yadda suke, kada a murda ainihin ma'anarsu.
Na'am.
Irin su al-Imam Malik ibn Anas, ka karanta littafin Muqaddimar Risala.
Idanuwan kuma kace guda biyu ne, kafafuwan shi kuma biyu.
Irin su ainihin al-Imam Shafi, ka karanta littafin Sharh Sunna na al-Imam Al-Muzani.
Na'am.
Irin su ainihin Abu Hanifa, ka karanta Al-Fiqh al-Akbar, da irin su al-Imam Ahmad, ka karanta Usulus Sunna, ka karanta As-Sunna na Abdullahi dan Ahmad dan Hanbal. Wannan shine insha Allah.
Interesting. Ga wani kira kuma kan line. Salam. Ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Baba Kura ne daga Kaduna, Najeriya.
To, dan wa, fata alkhairi, duniya na sauraron kon Kibla FM.
Ina godiya ƙwarai, ina mika gaisuwa na ga malam da kuma Sheikh Fawad.
Yana godiya na amsa. Muna godiya. Thank you. Go ahead.
Allah ya kara maka ɗaukaka.
Amin.
Gaskiya muna jin daɗin program din da kake hada a Kibla FM.
Thank you. Appreciate it.
Ina so in mika tambaya na ga malam
Yana ji?
akan abubuwan da muka ji yanzu a karatun shi.
Na'am.
Ina so malam ya karanto min Suratul Ikhlas daga farko zuwa ƙarshe, sai kuma ya fassara min har zuwa inda Allah yake cewa "Nothing is comparable to me. Nothing in every futures." Allah ya ce "Nothing is comparable to me." Ina so ya ɗauko min Ikhlas. Ikhlas dai yana magana akan kadaicin Allah. In ina tare da ku kenan.
Muna ji kuma yana jin ka. Shai, ka gani babban tambaya ya zo da shi ne. Na'am.
Na?
Shai.
Na'am, ana ji na?
Ina jin ka, muna jin kan Kibla FM. Ai muna bayani.
Allah madaukakin sarki ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul, ka ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, huwallahu ahad shine Allah kadai guda ɗaya wanda bai da na biyu. Allahu samad, Allah shi ake nufi wajen neman biyan buƙata. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba kuma ba wanda ya haifi Allah madaukakin sarki. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allah bai da sa'a, Allah bai da tanka. To shi wannan mai tambayan yana son ya nuna cewa Allah madaukakin sarki da ya ce bai da sa'a, bai da tanka, kamar yadda ya faɗi da turanci, "Nothing is comparable to me." Yana son ya ce wa'innan ayoyin ba za a fassara su a yadda suke ba. Bara a ce Allah yana da hannu ba, bara a ce Allah yana da fuska ba. To ya manta cewa Qur'ani aya ɗaya da aya biyu ba su ne Qur'ani ba. Qur'ani daga suratul Fatiha ne zuwa minal jannati wan nas. A cikin Qur'ani kuma Allah yake cewa laisa kamislihi shay, babu wani abu kaman kwatankwacin Allah, wa huwa sami'ul basir. Allah yana ji, Allah yana gani. Mutane suna ji suna gani, amma Allah ya ce shi yana ji yana gani. Dabbobi suna ji suna gani, Allah ya ce shi yana ji yana gani. Wannan yake nuna irin jin Allah ba irin na mutane ba, irin ganin Allah ba irin na mutane ba. Da haka yadda walam yakul lahu kufuwan ahad take nuna babu irin Allah, babu tanka ga Allah, haka ita ma wannan ayat take nuna babu irin Allah, babu tanka ga Allah. Amma kuma duk da haka ta ce Allah yana ji kuma yana gani. Wanda yake nuna cewa Allah ba jin Allah ba irin na mutane ba, ganin Allah ba irin na mutane ba.
Amma yana da
Kuma wannan mai tambayar na san ba zai ce Allah baya ji ba, dan yana ma Allah addu'a, yana roƙon Allah, kuma yana sa ran Allah yana jin shi, yana ma neman Allah ya biya mai buƙata.
Bi ma'ana Allah na da kunnuwa kenan ko, Sheikh?
Na?
Allah na da kunnuwa kenan ko?
Eh, to wannan kai ka faɗa mana, Fuad. Ni ban faɗa ba saboda Qur'ani bai faɗa ba.
Tambaya nake yi. Tambaya ne na yi, ba faɗa ka ba.
Ai, Malam Fuad.
Na'am.
Ai shi malami ne ya zo ne yana ba mu karatu. Duk ai abin da ake ji da shi shine kunne. Idan ka ce Allah yana ji, ai kana nufi Allah yana da kunne. Tambaya da aka yi maka ai bai kamata ka kauce ba. Tunda ka ce yana ji, da kunne yake ji, ni kuma ina da kunne, da shi nake ji. Allah kuma ya ce "Nothing is comparable to me." To in Allah na da kunne, ina da kunne.
Allah ai ba mutum ba ne ai. Allah ba mutum ba ne. Shi ya ce yana ji, sami'u, me fassarar ma'anar sami'u?
To malam, ina da tambaya yanzu, kana so ka ce mun
A ka bani ansa, kaka mun tambaya, ka bani ansa, me fassarar ma'anar sami'u?
Ina tambaya na ce suna contradicting.
Ka bani ansa, ka bani ansa, me fassarar ma'anar sami'u?
Turban karatu, kai ne kake mana karatu yanzu, mu tambaya muke maka.
A'a, ai na ce ka bani ansa, me fassarar ma'anar sami'u, ko kuma ka bari ka yarda in fassara, ka yarda da fassara na.
Wai ka bashi fassara.
Nake maka, za ka ba mu ansa. Ansan tambaya mu za ka ba mu.
Dan wai yana so yana maka tambaya domin ya san wani irin bayani zai maka. Ya me ka ce, Sheikh, ya tambayan nan? Sheikh.
Me fassarar ma'anar sami'u, wa huwa sami'ul basir? Me fassarar ma'anar sami'u?
Brother Fuad.
Na'am.
Kana ji na?
Na'am.
Yanzu karatun da ya yi, ya zo ya zauna ya gama karatunsa, an shiga session na question and answer.
Eh, to shi yasa ai nake ma tambaya.
Ina zuwa.
Shi yasa na ma tambaya, me fassarar ma'anar
Sami'u? Ina zuwa, ina zuwa mana. Ai in ni ne na ɗauki kai na malami, na zo na zauna inda ka zo na kai karatu, ni za yi ma tambaya, ba ni zan yi ma mutane tambaya ba. Za ka shirya ansa tambaya in za ka zo ka zauna.
Yanzu kai ka yadda in fassara, ka yadda da fassara na?
Ina zuwa. In kuma za ka faɗi wani abu ka samu ansan shi, kai za ka ce kaza ga definition din shi, sai mun muji daga wurinka, don kai ne malami yanzu, ba mu ba ne.
To gashi yanzu ina fassarawa, wa huwa sami'u, shi Allah mai ji ne, albasiru kuma yana kuma Qur'ani ne ya faɗi wannan, ba magana ta.
Da kunne yake ji kamar yadda muke ji a kunne?
Kibla FM, wuri ya zafi. Da kunni yake ji, mun wai ba shakka mai ji ne, amma da kunnuwan shi yake ji? Tambaya kenan Sheikh a Salafi.
To wannan ansan ai ba Qur'ani bai faɗa ba, ni ina faɗan iya abin da Qur'ani ya faɗa ne. Baran ƙara ba, ba zan rage ba, kuma shine abin da magabata suka tafi a kai.
Na gode, Allah ya saka, na gode, Allah ya saka da alheri. Shine tambaya na kenan. Na gode.
Don wannan mun gode da kira. Shaika wato Bashir As-Salafi, Allah ya saka maka da alheri, domin ya yi bayani inda ya kamata ya saya shi saya. Ya ce wai in Alkurani bai fada ba, shi bai fadiwa. Bai da abin da zai kara maka, abin da Alkurani ya faɗi shi ne yake fada. Ya ce gashi nan sami'un na, ya ce wa Allah ce shi mai ji ne. Shi mai ji ne, amma she tambayan nan, shin da kunnuwa Allah ke ji? Ce wai Allah bai faɗi wannan ba. Ita bai da abin da zai faɗi ma wanda ya kiran nan. Ga wani kira kuma kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad, radiyallahu anka wa ardaka.
Amin, amin, da kai kuma Allah ya da kai. Bismillah.
Masha Allah, sunana Umar daga Sokoto, Najeriya.
To, a Sheikh Salafi yana jin kan Kibla FM.
To, masha Allah, ina gaida malam, ina mishi barka da zuwa.
Yana godiya, yana amsawa.
Ina da tambayoyin da nake son in yi mishi kamar haka.
To, suna da zafi ko? Domin ina son tambayoyi masu zafi nake so.
Insha Allah ta'ala.
To, shikenan. Muna ji.
Ayar da ya karanta ta farko. Ya ce wa qalatul yahudu yadullahi maghlula. Ta zo da siffa hannu guda. Ayar da ke bin ta wadda ta ba da ansa, bal yadahu mabsuutatan, ta zo da siffar hannaye guda biyu. Sannan can Allah ya ce was-sama'i banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Kuma a nan Allah ya ce ya gina sama da hannaye da yawa. Ba guda ba, ba biyu ba. Ba a san iyakarsu ba. To su ne ka son ya haɗa mini waɗannan ayoyin, da wadda ta zo da magana hannu guda, da wadda ta zo da magana hannu biyu, da wadda ta zo da magana hannaye da yawa. Sannan hadisin da ya kawo cewa Allah yana shinhiɗa hannunsa da maraice da kuma da subahin domin neman masu yafiya. To kuma na a hannu guda ya magana, bai ce yana shinhiɗa hannayensa ba. Na farko kenan. Tambaya ta biyu.
Na'am.
Mustapha, ana tare da ni?
Muna jin kan Kibla FM. Na'am.
Tambaya ta biyu. Ina fata yana rubuta tambayoyina. Tambaya ta biyu. Ya ce, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Shin ina so in tambaye shi, shin dama shi a aqidan shi Allah yana ƙasa ne ko yana sama? Domin wannan ayat tana magana duk abin da a bayan ƙasa Allah zai ƙarar da shi. To shin Allah yana sama ne ko yana ƙasa? Sannan in yana ƙasa, in yana sama ne yanzu, shin ranar da zai wargaje ƙasa ya tashi alƙiyama, saukowa zai yi ƙasa da har huska ta za ta saura ala wajhil ardi akan doron ƙasa? Tambaya ta uku, ta huɗu.
Na, Isha, ka fahimce tambayoyi guda uku nan, sa'an nan.
Eh, na fahimta, na fahimta. Duk ina jin su.
To, yana jin ka. Bismillah.
Tambaya ta huɗu, menene ta'arifin huska a istilahin addinin musulunci?
Ina jin ni da shi za mu yi ittifaki akan cewa abinda a harkon huska tsawonta shine matsirar gashi na goshi zuwa ƙarshen haɓa. Daga kunne na dama zuwa kunnen na hauni. Sannan huska ta haɗa goshi da kumatu da hanci da baki da laɓata. Idan wannan shine ta'arifin huska, to ai ya ce Allah yana da ƙafa, Allah yana da hannu, kuma waɗannan duk ba a huska suke ba. Kuma a ranar ƙiyama, a ranar tada duniya, Allah ya ce kullu man alaiha fanin, kuma an malaka hujja da ita akan cewa Allah yana da huska. Kenan su ma hannayen da ƙawahun duk ta za su yi huska kawai za a bari ta Allah. Sannan ya sani ya ce yadda suke haka za a fassara ba a tawili.
Sheikh, bismillah Sheikh.
Ya gane tambayoyi na.
Sheikh.
Eh, na gane ta, alhamdulillah. Na ji daɗin wayannan tambayoyin. Tambaya ta farko, ka yi tambaya akan qalatil yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu. A farkon aya an ce yadullahi, a tsakiya kuma an ce bal yadahu. To ya za a ce yadu kuma a ce yadahu ko? To amsa akan wannan shine su Yahudawa suna faɗin magana ce na ainihin zagi da suka ga Allah maɗaukin sarki cewa Allah maɗaukin sarki baya ciyarwa. Sai suka ce yadullahi maglula, hannun Allah damtsa take, ba ta ainihin iya ciyarwa. Shi kuma Allah maɗaukin sarki da ya fi kowa sanin kanshi a duniya da lahira sai ya ce bal yadahu, ka ce musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam hannayen Allah guda biyu mabsutatani, a shimfiɗa suke, yin fiƙo kai sha, yana ciyarwa yanda yake so. Da haka a nan babu ainihin cin karo tsakanin maganar Yahudawa da maganar Allah. Don Allah maɗaukin sarki ya fi Yahudawa sanin ainihin kan shi, kuma ya fi kowa ilimi a duniya da lahira. Su Yahudawa sun faɗi iya abin da suka sani ne, shi yasa sai Allah maɗaukin sarki ya mayan musu da martani nan take cewa bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Tambayar da ya cewa da Allah maɗaukin sarki ya ce
Ina zuwa, kakka ƙara ba gaba, ina zuwa, kakka ƙara ba gaba, baka gama bani wannan amsar ba.
Na'am.
Ka fassara ta farko da ma'anar cewa Allah baya ciyarwa. Allah ya ce da sun faɗi hannu guda. Allah ya ce a'a, hannayensa biyu duka sun fiɗaɗɗu ne kuma yana cewa yadda ya so. To ai fassarar da kawa aya ta farko ba zahirin ta ka fassara ba, ma'anar ta ka fassara. Cewa ma'anar hannun Allah yadullahi maglula kenan ma'anar hannun Allah yana tauyewa, wato marowaci ne kenan. To ya an kai ka fassara haka nan baka fassara da ka'idar zahiri ba? Kai kace ba a tawili.
Ba da ma'ana na fassara ba, ba da ma'ana na fassara ba. Na fassara ne da zahiri, yanzu kai a bayanan ka ne ka fara da ma'ana.
Baya ciyarwa.
Qalatil yahudu yadullahi. Yahuda sun ce hannun Allah maglula, a damtsa take, a tauye take, ba ta ciyarwa.
Me ka fassara?
Na?
Me ka fassara wannan wurin da shi? Harko me ka fassara wannan wurin da shi?
Wani wuri?
A harkon ka fara bani ansa, me ka fassara wannan wurin?
An ce wani wuri sai ka ce wuri kaza.
Maglula sun ce hannun Allah tauye yake. Me ka fassara?
Yawwa, eh, haka na fassara.
Farkon fara magana ka.
Na?
Farkon fara maganan ka na fassara yadda Yahudawa sun ce su ne suka ce ma Allah yadullahi maglula, suka siffanta shi da hannu guda. Shi kuma da ya kowa sanin kai ne sai haɗe hannu biyu. Ko ba haka kace ba?
Eh, haka na ce.
To ai kafin ka yi wagga maganan, ka faɗi cewa da suka ce Allah, Yahudawa ne suka yi wannan maganar, suna nufin Allah bai ciyarwa sosai. Kuma ƙarshen ayan ma tsakiyar aya ya faɗi haka cewa bal ya dahu mabasuɗata ne yunfiqu kaifa yasha'u. To me ma'anan wannan cewar da Yahudawa suka yi yadullahi magalula, me ma'anan ayan?
Ma'anar ayar? Shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗi, bal ya dahu mabsuqatan yunfiqu kaifa yasha. Su suna nufin Allah madaukakin sarki baya ciyarwa.
Yasa da Allah ya ce bal yadahu, sai ya ce mabsutatani, kuma yunfiqu kaifa yasha. Ba ma'anan nan ta fito?
Very good. Kenan ka yadda cewa maganar Yahudawa da suka yi cewa Allah baya cirewa wanda ya kamata, su kuma Allah ya ce musu yana cirewa, ba ma hannu guda ba, hannayensu guda biyu ne ya magana daidai da hankalinsu, dukkaninsu shimfiɗi suke, yana cirewa yadda ya ga dama. Shine ma'anan ko? Shi a ma'anan.
Eh, ayan ne ta faɗa, ai ba ni na faɗa ba.
Kaga wannan kenan ma'ana, to ai kaga wannan kenan.
Ita aya ce ta faɗa, ita aya ce ta ce yunfiqu kaifa yasha. Bal yadahu mabsutatan yunfiqu kai, wannan aya ce, ba magana ta ba ne.
Wannan wurin da wani aya ta faɗa kenan ma'ana hannun shimfiɗa arziki ga bayi, wani aya ta faɗa yunfiqu mabsuɗata ne yunfiqu kaifa yasha'u, kenan ma'anan
aya. Eh, ga yana ita aya ce ta faɗa ai.
Eh, to kenan wannan ba tana nuna hissiyatu na cewa Allah yana da hannu ba, tana nuna wani aiki ne na Ubangiji.
A kamar ya take nuna wani, ga nan lafazin hannu ya zo a ayar Qur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Allah da shi a cikin hadisai, ka ce ba tana nuna haka ba.
Wasu ma'u bane na habi aidin wa inna lamusiuna.
Mun gama da wancan ayan ne, yanzu za mu je ta, ai ka ce ne ba a gama da wancan ba.
Ai duk magana hannaye.
Ka tsaye da mu ne ka ce ba a amsa ma ba a wancan.
Hannaye ne. Na ayoyin da na yi magana hannaye ne, na kawo ma na ce ka haɗa min su.
Abin da nake son ka fahimta, ina zuwa tambaya kai ina baka ansa, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Mun gama da qalatil yahudu yadullahi maglula, za mu ci gaba ko muna kanta?
Muna kanta, ka ci gaba.
Mun gama da ita ko muna kanta? In ba mu gama da ita ba, ka ƙara kawo tambayar ka akan ta in baka ansa.
Muna kanta, mu ci gaba.
To.
Hello.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Hello? Yawwa. قالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Yahuda suka ce hannun Allah maɗaukin sarki a damtse yake. Allah ya ce ka ce musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, hannayen Allah a shimfiɗe suke, Allah yana ciyarwa yanda yake so. Wa'innan ayoyin suna tabbatar ma da Allah maɗaukin sarki siffa ta hannu. Saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl hijabuhu an-nur. Wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira. Maganar da kai ta gaba cewa wasama banaina habi aidin wa inna la musi'un, lafazin aidin da ya zo a wannan ayar, a malamai
wanda magana hannu nawa yayi? Hadisin Allah yana shin haɗa hannu nai ga masu neman gafara, magana hannu nawa yayi? Hannu guda ya magana ko hannu biyu? Ita kuma ayar bal ya
Hannu biyu ne, hannu biyu ne, hannu biyu ne, hannu biyu ne, hannu biyu yayi.
A hannu biyu hadisin ya ce, karanto hadisin.
Eh, a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kilta yadayhi yamin.
Yabsudu yadahu ya ce.
Kilta yadayhi yamin, hannayen shi guda biyu ainihin dama ne, ba a cewa dama da hagu. Hannu biyu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana. A ƙarshen hadisin ya bayyana haka.
Yanzu shin mi Yahudawa ka nuhi da cewa hannun Allah dunkulalle na?
Ah! Wannan ayar da muka karanta ne a baya na tambaye ka, mun gama magana akan ta, kace eh, kuma kana dawo da mu baya. Malam Fuad.
A'a, ba mu kare ba.
Na'am.
Ba mu kare ba ai.
Sheikh, wai kana dawo da mu baya.
Hannun Allah, hannun Sanin Allah marwaci na kenan, bai ba da cewa wanda ya kamata.
Yana dawo da mu baya fa.
Shi kuma ya ce a hannuwansa biyu duka yana cewa wanda ya kamata. Ya zaka ɗauki ma'anar Qur'ani daga ma'ana kamar sheta ta his ta gaba?
A kai ne dai zaka bata ma'ana, ita ma'anar da kai kake son ka bata ai ba abin da ayar ta ce ba ne. Kai ne kake son ka ɗauko wata ma'ana daban.
Ayi magana da ya baya. Muna jin Sheikh.
Yawwa, shine yake son ya ɗauki wata ma'ana ta bayan fage ya ba ayar, amma ita ayar bata ce haka ba. Ita ayar ta yi amfani da lafazin yadu, yadu, haka ayar ta yi amfani da shi. Kai ne yanzu kake son ka murɗe ka kawo wata ma'ana ta bayan fage.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud, duk sun fassara waɗannan ayoyin a haka, a yadda suke. Ibn Kathirin ya kawo a cikin tafsirul Qur'an al-Azim. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya kawo a cikin tafsirin Ibn Abi Hatim. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, Muhammad ibn Ja'far, ya kawo a cikin tafsirinsa mai suna Jami'ul Bayan an Tawili Ayatul Qur'an. Da haka waɗannan ayoyin a yadda suke haka ake fassara su. Al-Imam al-Baihaqi, Ahmad ibn al-Husayn ibn Abi Bakr al-Baihaqi, ya ruwaito magana daga Sufyan ibn Uyayna, Abu Muhammad al-Hilali. Sufyan ibn Uyayna yake cewa ayoyin da suka zo suna magana akan sifat, fa qira'atuha tafsiruha, yadda ake karanta su haka ake fassara su, ba a tawili, ba a murda ma'ana, ba a ɗaukan wata ma'ana ta bayan fage a zuwa ba su. Yanzu kai kana son ka ɗauki wata ma'ana ce ta bayan fage ka ba ayoyin nan. Allah shi ba haka ya ce ba, Annabi ba haka ya faɗi a hadisi ba, sahabbai ba haka suka fassara ba.
Wassama a bana na habi aidan, aje waɗancan na bar masu. To akwai aya da ta ce wassama bana na habi aidan wa inna lamusuuna, ita kuma ka fassara muna, kuma babu tawili.
Shine ai tun da na so in baka ansa ka iya da mu bar wancan aya.
Muna tabaraka
Bari in baka amsa.
Ai magana da ban da
kuma babu tawili.
Kana ji na?
Za fassara, Sheikh, bismillah.
Kana ji na?
Yana ji, yana jin ka.
Suka haka za a fassara su.
Al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Usman ibn Qaymaz Az-Zahabi, wanda ya rasu 748, yana da littafi mai suna Al-Arba'in fi Sifati Rabbil Alamin.
Sunan littafi, ka faɗa min ɗaya sunan littafi da mai shi, shikenan. Amma Imamu bin wani bin wani banda buƙata da wannan. Kawai wani ya faɗa a cikin
Ba ruwanka, ba ruwanka da wannan ai, ba ruwanka, ba ruwanka. Tambaya kai, sai kai haƙuri ka ji abin da zan faɗa.
Na'am, yi bayani, Sheikh.
Ba ni zan gaya, ni ma ba ni ne zan ma magana yadda zaka mun tambaya ba ai. Ba ni na ce ka mun wayannan tambayoyin ba, dole ni ma zan baka ansa ne yadda nake. Yawwa, ba kai zaka gaya min abin da zan faɗa ba.
A bashi bayani, ba mu bayani. Na'am.
Yawwa, al-Imam Zahabi, wanda ya rasu 748, yana da littafi Al-Arba'in fi Sifati Rabbil Alamin. Ya kawo maganar Mujahid ibn Jabr da Abdullahi ibn Abbas, sun tabbatar da cewa a cikin Alƙur'ani akwai ayoyin da suke ba ayoyi ba ne wanda suke tabbatar ma da Allah maɗaukin sarki sifofi. Kaman faɗin Allah maɗaukin sarki a Suratul Baqara, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wannan ayat ta ambaci lafazin wajhu, wajhullah, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Aya ce wadda take cikin Suratul Baqara. Ibn Khuzaima yana da littafin Kitabut Tauhid. A cikin Kitabut Tauhid ya kawo maganar Mujahid ibn Jabr cewa wannan ayar ba ta cikin ayoyin da suke tabbatar ma da Allah madaukakin sarki siffa, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fassara wajhullahi da qiblatullah a daidai wannan aya ta cikin Suratul Baqara. Duk Qur'ani ita ce kadai aya wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ainihin wato fassara ta da wannan ma'anar. Yawwa, da haka na kawo wannan misalin ne don kan mu gama da wancan wasama abu ne na Abi Aidin ya ce zai kawo mun fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Al-Imam Ibn Khuzaimah a cikin Kitabut Tauhid ya ainihin kawo maganar Mujahid, wanda ɗalibin Ibn Abbas ne, Abdullahi dan Abbasin kuma ahlul baiti ne, kuma ɗalibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara musu wannan ayar da qiblatullah. Amma duk ayoyin da suke magana akan sifat, wanda suke jingina ma Allah sifofi, ana tabbatar da su ne a yadda suke, kuma a korewa Allah kamanceceniya da halittu duk duniya da ainihin lahira. Amsar tambayar ka, wasama banaina hadi aidin, Allah madaukin sarki yana cewa sama mun gina ta ne ainihin da hannunmu, wa inna lamusi'un. Wannan ayar ita ma tana tabbatar ma da Allah madaukin sarki sifatul yad, kamar yadda Allah madaukin sarki ya faɗa.
Aidin, ma'ana aidin hannu guda a larabci tsakaninka da Allah, ma'ana aidin hannu guda, bai aidin hannu guda.
Eh, haka ma'anar take. Aidin ma fuska ne ko ido?
Kai nika tambaya.
To ai shine na fassara mana ce Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa mun halitta, mun ainihin halicci sama da hannunmu.
Kai yanzu a wurinka wasu ma abana na habi aidin hannu guda yake magana.
Haka malamai suke fassara wurin, kuma haka fassara yake.
Tsakaninka da Allah hannu guda, tsakaninka da Allah haka nan kalmar nan ta basuwa.
Haka take nunawa, in dai a wannan ayan ne kuma a daidai wannan wurin. Akwai aya ma a cikin Suratu Zumar wanda Allah madaukakin sarki yake tabbatar ma da kanshi ainihin siffa ta hannu, da Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ita ma wannan tana tabbatar ma da Allah madaukakin sarki siffa ta hannu. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Wannan ayar ta cikin Suratu Zumar tana fassara wancan ayar was sama'a banainaha bi aidin wa inna la musi'un.
Dan wa ka ji bayani ko? Ka ji bayani bakin Sheikh Salafi.
Amma ai bai fassara wannan ayar ba, kuma bai ɗauko ina ga cewa ga aya tana fassara waccan ba. A wani tafsirin ya ɗauko ga aya tana fassara waccan ayar? Ya fassara wasu ma a bana na ha bi aidin, shi a wuri ne bi aidin ga kalmar Larabci hannu guda Allah ka nuhi a wannan wurin.
Ai Qur'ani ba da zallan Larabci ake fassara shi ba, ana fassara shi ne da fassarar magabata.
Ka fassara shi
ba da zallan Larabci ake fassara Qur'ani. Ka karanta littafin Bayanu Ijazil Qur'an na al-Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi Hamad ibn Ibrahim. Ka san duk sanin larabcinka baka kai Ibn Qutayba ad-Dinawari ba ko?
Tuwallu fa samma wajhullahi. Ka da tawilin cewa qiblatul lahi, ka da tawili a wannan wurin. To
A wannan ai ba tawili sunan shi ba ai.
Hadisi ina zuwa inda kake ka
Ba tawili sunan shi ba wannan ai.
Hujja da su. Shi mai wannan littafin shi ma ya yi tawilin inda ka yi magana kullu man alaiha fanun wa yabqa wajhu rabbika bil jalali wal ikram. Ya fassara Imam Bukhari ya fassara illa mulkahu. Ba tawili ba ne wannan? Ka yarda da fassaran Buharin ko a wannan wurin baka yarda da Buharin ba?
Ai fassaran aya ana bin fassaran sahabbai ne da magabata. Ba Bukhari kuma baya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za a ɗauki fassaran aya daga wajen su. Shi malami ne wanda ya rubutu akan hadisi kawai.
Wai ba bin sa Buhari.
Buhari ba
Na'am.
Buhari ba magabaci ba ne.
Buhari baya daga cikin alqurunul mufaddala, karnoni guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairan nasa qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
Littafin shi a wurin
Kuma Bukhari zai iya kuskure ya iya daidai.
Al-Qur'an.
Wai Buhari ma zai yi kuskure zai yi daidai.
Ya kuskure a wannan wurin.
Zai iya kuskure.
Kullu shay'in halikun
Ta saba wa ta magabata ba daidai ba ne.
Mulkahu bi wajhihi, ya kuskure a wannan wurin.
Ta saba ma abin da magabata suka tafi a kai. Ga Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, Abu Muhammad al-Hilali, ga abin da yake cewa a cikin al-Asma wa Sifat na al-Imam al-Baihaqi. Ayoyin sifat ba a tawilin su. Yadda suka zo haka ake fassara su, fa qira'atuha tafsiruha. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo a cikin al-Asma wa Sifat. Da haka ba Bukhari ake bi ba.
Misa kai yi tawilin aina ma tuktuwallu fa samma wajhullahu kace qiblatullahi aka nuni, me yasa kai?
An ka ce ni na ce, in ka ce ni na ce, in ka ce ni na ce, mai saurare zai ɗauka ni ne na ɗauko daga gidanmu. Abdullahi ibn Abbas ne ya fassara da haka.
Daga gidanku ka ɗauko ba.
Yawwa, Abdullahi ibn Abbas ne ya fassara da haka. Ibn Khuzaima ya kawo a Kitabut Tauhid.
Ana tawilin ayoyi su dace da ma'ana. Ya zama hujja akan ka kenan in an samu wani abu cikin Qur'ani sahabbai sun yi tawili ne ko annabi ya koya musu tawili ne, kenan an samu hujja a yi tawilin wani abu cikin Qur'ani don ya dace da ma'ana.
Eh, in kai sahabi ne zaka iya yi.
Oh, sai sahabi.
Sun zauna gaban manzon Allah ne, kuma manzon Allah na mai wahayi, su ne almajiran shi. An kai sahabi ne zaka iya yi.
Kuma ana ma wahayi ne, shikenan sai mu ji, sai ka fara yi.
Ni ban ga, a'a, ni ban ga inda an ka ce sai in mutum na sahabi zai iya gane Qur'ani ba, don da kai baka zauna yanzu kai bayanin Qur'anin ba. Da kuma malaman da sun gabata waɗanda ba sahabbai ba, ba su zauna
Gane Qur'ani daban, gane Qur'ani daban, murda ma'anar Qur'ani kuma daban.
Shi an ce ma da baka zauna kai bayanin Qur'ani ba. Ni ban ga inda Allah ya ce sai sahabi ka iya gane Qur'ani ba.
Bayani daban, bayani daban kuma fitar da ma'ana kuma daban.
Qur'ani yadda yake Haka yake wajibi gare ni in yi amfani da shi. Yadda Qur'ani yake a wurinsa, in har ni ban iya karanta in gane, kenan ba a yi mai adalci ba in sai sahabi an ka ba karama ganewa. Ni ba a bani karama in karanta in gane.
Ai Qur'ani wahayi ne, dole sai ka koya a wurin wanda aka saukan mawa. To sahabbai kuma su suka koya a wajen wanda aka saukan musu.
Okay.
To don haka Kenan tunda har sun ka ruwaito akwai tawili a cikin Qur'ani, kuma har ka kawo tawilin an fassara.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A su ba su ruwaito akwai tawili ba, su sun ruwaito abin da annabi ya koya musu ne a daidai wannan ayar, ba su ruwaito akwai tawili ba ne. Kanka canza maganan. Su ba su ruwaito cewa ana tawili ba, su dai sun ruwaito abin da annabi ya koya musu.
Ina zuwa mallam. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi, kace an fassara musu qiblatullahi, wannan tawili ne ko ba tawili ba?
Wannan ai ba a kiran shi tawili tunda wahayi ne. Su sahabbai ne kuma ɗaliban annabi ne.
Subhanallah. Menene tawili, mallam?
Shine karkatar da lafazi daga ma'anar shi ta zahiri.
Tawili?
Karkatar da lafazi daga ma'anar shi ta zahiri, daga ma'ana mafi rinjaye zuwa ga ma'anar da take ainihin wanda aka rinjayar.
Good. To, ka ce yanzu an fassara musu aya, an yi tawilin aya daga wajahullahi an ce qiblatullahi.
Eh.
Ka ce ita ɗaya ayar da an ka fassara ba da ma'anarta ba.
Eh.
Kenan wannan ya nuna cewa ana iya fassara ayoyi irin wannan.
Waye zai iya? Waye zai iya?
Tawilin don a fahimci abin da aka nufi.
Wai wa zai iya?
Waye zai iya? Waye zai iya? Sahabbai ko kowa?
Wanda Qur'ani yake wajibi ya yi aiki da shi.
A wannan, to wannan kai ka faɗa.
Kai dai ka faɗa.
Wannan ga nan kana faɗa? Kai ka faɗa.
Yanzu ina so in kai ka.
Wannan magana ka ce, amma dai fassaran Qur'ani dole a koma masahabbai. Kuma duk abin da suka faɗa shine daidai.
Akwai abubuwan da yanzu suka faru a wanga zamanin ko sun faru a zamanin sahabbai. Akwai abubuwa da yawa wanda sahabbai ba su su ba, kuma an zauna a yi musu mahita. Sahabban sun ka faɗa ko daga kaulan su an ka ɗauko an ka yi gini akan hidda mahitan da hukunce hukuncen da aka yi su a yanzu.
Su waɗannan abubuwa ai ba ayoyin Qur'ani ba ne ai. Su kuma wasu abubuwa ne daban, ba za su daina faruwa ba har tashin alkiyama.
Yawa, to kuma sai a ɗauko magana wa, sai a ɗauko maganar sahabbai, sai a ɗibi wannan foundation ɗin, sai a aza gina inda ta dace da wannan.
To shi yasa ai bawan Allah, ai malamai suka fitar da ilimi na usulul fiqh da ilimi na alqawaid, wanda da waɗannan ilimin ne ake iya fitar da hukunci.
Haka an ka fahimci.
Amma mu yanzu muna magana akan fassara ayoyi ne, ba a fassarawa da ka ko daga wurin malami, sai an koma wurin magabata.
Oh no, wani ya knock wannan caller na off the line. Eh, wani ya knock off the line. Sheikh, za mu doko wani kira daban, mu doki guda biyu haka sannan mu karkare, mun sake dawowa mu ci gaba da wannan tattauna. Wow, what an engagement. Engagement ya yi so deep. Kira da ke kan line, salam, ya suna, daga nake kira?
Ya, assalamu alaikum, ni ne.
Wa ke kira?
Ni ne Malam Hanes daga Bronx.
To, Sheikh Ibrahim Hanasi, welcome to Kibla FM. Sheikh Bashir Bello Asalafi Zaria Kaduna yana sauraron kan Kibla FM.
Eh, kan zancen da wanda ya saukan ya faɗi.
Na'am.
Wurin ba batun annun Allah ake yin bu. Wakalatil yahudu yadullahi maglula. Ba batun annun Allah ake yin ba. It's an idiomatic expression. Kamar to say somebody's hands is tied. Ai ba batun ka ce mai shi batun annun shi kake ba, kana batun marowaci ne. Kana fahimta na?
Na, muna ji da kyau.
Na'am.
Ba batun hannun Allah ake yin wurin ba. Expression ne Yahudawan ke faɗi.
Wa yaddullahi maglula, tankan Allah marowaci ne, ba batun hannun Allah ake yin ba. Don shi ba batun hannun Allah, expression ne. Don shi kan da su suke literal translation, su mai da expression literally nan is a confusing, ba batun hannun Allah ake yin ba. Don shi nike bidan Malam Salafi ya understand, ba batun Allah, hannun Allah ake yi ba.
Malam Salafi, ko wanda ya kiran nan waye? Malam Salafi ko wanda ya kiran?
Wanda ya kira, wanga ma wanda ya kira farkon, maganan shi daidai ne, don Malam Salafi yana interpret abin literally kamar hannun Allah ake batun. Amma Yahudawan nan faɗin yaddullahi maglulan nan suna nufi idiomatic expression ne, suke ce ma Allah, "Your hand is tied, your hand is tied" na ba batun hannu suke ba, suke faɗin ba. Ma'anan "your hand is tied" na suna gwada Allah marowaci ne.
Na'am, Sheikh Salafi, wai ka ba abin na wani ma'ana, specific meaning da yake ba shi ba ne fau.
To, zan iya magana?
Eh, bismillah, Sheikh Salafi.
To, wannan bawan Allah da ya zo, in ya ce ni na faɗa ko ni na bayar, bai mun adalci ba.
Na'am.
Literally.
Ni abin da nake cewa shine haka magabata suke fassara ayoyin, ba sa murɗa ma'anarsu. Cewa wai ba batun hannun Allah ake ba. To za mu iya yadda da wannan, sai ka ce ga wani sahabi ya ce ba batun hannun Allah ake ba. Ko ka ce ga wani tabi'i ya ce ba batun hannun Allah ake ba. To wannan kaga za mu karɓa. Amma an kai kawai ka ce ba a fassara ayoyin da suke magana akan sifofin Allah da ilimin balaga ko da wani ka'ida na idiomatic expression a English, ba a wannan ka'idar da malamai suka tafi a kai tun daga kan su Imamu Malik. Ka karanta muqaddimar Risala, ka karanta muqaddimar Risala, tun daga kan su Imamu Malik har zuwa Abu Hanifa, har Imamu Ahmad, har zuwa Imamu Abu Hanifa, duk sun tafi akan cewa ayoyin da suka zo akan sifat ana fassara su ne a yadda suke, ba a murɗa ma'anarsu. Da haka yanzu ka ce ba batun hannun Allah ake ba, sai a tambaye ka, to me ake nufi? Me ake nufi da ayar? Ayoyin nan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar ma da su, kuma ya masa sahabbai bayani, kuma su sahabbai ba su faɗi wannan bayanan da ka faɗa ba.
In dai ba batun kan an kaman batun an marowaci ba ne, in ka je gaba kan aya, gaba cikin wannan aya, ayan ya gwada ma'anan abin, sai ce da suka ce hannun Allah, Allah marowaci ne, sai Allah ya yi amshin bayani, bayanin ke gwada kaman ba batun Allah ba ne, sai ce a'a, shi ba marowaci ba ne, shi hannun shi na sake, shi ba marowaci ba ne. To wannan ke gwada ma'anan ayan kenan, ba batun Allah, hannun Allah ake yi ba.
Sheikh Bello, ka
Wannan shine dai abin da ka fahimta, amma ba shine abin da yake daidai ba. Abin da yake daidai shine abin da magabata suka tafi akai, a fassara ayoyin nan a yadda suke. A fassara su a yadda suke.
Yadda sahabbai suka fassara, ko ba haka ba?
A fassara su a yadda suke, a yi imani da su a yadda suke, ka a yi tawili, ka a murɗa ma'ana. A yadda da su a yadda suke, a yi imani kawai, shine zaman lafiyar mutum.
Ga kira ta ƙarshe. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Za mu dibiya fa, muna sallama. Ya suna?
Fuad, barka da aiki.
Barka ka dai dan ya sunanka?
Sunana Ubaidullahi Buzu daga nan jihar Kaduna, Najeriya.
Daga jiya Kaduna ka ce ko?
Na?
Kaduna?
Kana ji na?
Muna ji, yi magana.
Yau to yau na fara kiran ku Fuad, ban taɓa samun ba, yau na fara shigowa. Ina malam fata alkhairi, ina gaishe ka Fuad da wannan ƙoƙari da kake. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin, amin. To mun gode dan uwa da fata alkhairi. Ya yi good remarks. To yanzu mu ba wani kuma 30 seconds. Wani 30 seconds na, sannan mu je wurin Sheikh ya summarize muna wannan presentation. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Mr. Fuad, barka da warhaka, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, barka ka dai, muna jin ka, sunanka?
Mai magana Na mai magana Mukutar Imam Richifa, Kaduna, Najeriya.
To, danwa, live on Cable FM, Sheikh wato Bashir Bello a Salafi Zaria yana sauraron ka on Cable FM, yi magana.
Na'am, na ji shehi yana ta magana. Daga maganganunsu na ji shehi yana cewa su sahabbai su ne za su fassara mana Alƙur'ani. Su tambayan da zan yi anan, su sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai koma ga Allah, su wane ne alƙiblan su? Wa manzon Allah ya nuna musu ya ce a wurin su za su karɓa? Ina su ne Ahlul Baiti. To shin su ahlul baitin ina fassarar nasu yake? Mu ba ma jin bayani a ce ga yanda Ahlul Baiti su ce wai sai dai a ce sahabbai. To yake tunda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi gadir ya nuna ma sahabban nan fa Ahlul Baiti su ne za a bi. Ya faɗa ya ce man kuntu maulahu fa hadha alihi maulahu. To kaga yake duk wani ilimi in za mu samu mu ji an ce ne ga yanda Imamu Ali ya ji daga manzon Allah, ko ba haka ba? To mu a ƙara mana haske, me yasa ba ma ji a ce Ahlul Baiti sai da a ce sahabbai?
On Cable FM, Sheikh Bashir Salafi, bismillah, a mana bayani.
Yo, mu kusa na.
Na'am, wannan bawan Allah da ya tambaya akan cewa baya jin ana cewa Ahlul Baiti sai dai a ce sahabbai. To ai su Ahlul Baiti suna cikin sahabbai ne ai. Kuma duk bayanan da ne ta kawo ɗazu ina cewa Ibn Abbas, Abdullahi Ibn Abbas, shi ma yana daga cikin Ahlul Bait. Dan yana jinin Alu Abbas ne. Al Abbas ibn Abdul Muttalib kuma yana daga cikin Ahlul Bait Rasulillah. Su ne Alu Abbas, Alu Aqil, wayannan su ne suna daga cikin wanda ake kiransa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da aka maganan cewa Ahlul Baiti baka ji, ga nan mun kira suna Abdullahi ibn Abbas, ko ka cire shi ne daga Ahlul Baiti? Magana ta farko kenan. Sannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Wannan hadisi ya tabbata, ya inganta, Annabi ya faɗi wannan akan Ali ibn Abi Talib. Kuma ma muna son Sayyidina Ali ibn Abi Talib, muna ƙaunar shi, muna son shi, muna girmama shi. Amma a cikin sahabbai akwai waɗanda suke gaba da shi, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman. Wayannan sahabban suna gaba da shi. Shi kanshi da kanshi a mumbari a Kufa ya faɗi cewa suna cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka fi kowa falala su ne Abubakar da Umar. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana faɗi. Sannan a cikin 'ya'yan shi ya sa ma 'ya'yan shi suna Abubakar da Umar. Wannan Usman ibn Muhammad al-Khamis ya kawo wannan a cikin littafin shi Min al-Qalbi ila al-Qalb, da littafin shi mai suna Hiqbatun min at-Tarikh. Sannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Ba kuma akan Aliyu ne kadai Annabi ya faɗa ba, ya faɗa haka akan wasu daga cikin sahabbai. Daga ciki akwai Julaibib. Annabi ya faɗa haka akan Julaibib. Ka karanta tarihin Julaibib.
Kibla FM kenan.
Dan haka Dan haka
To amma shi shugaba din da zai yi wafati ya ce zai bar mana nauyaya guda biyu. To shin sahabban nan su sun bi nauyaya guda biyun nan, Ahlul Baiti da Alqur'ani? Muna so mu ji ne su sahabban sun bi. In sun bi to alhamdulillah, da mun yayyin mu ne a imani a musulunci, dole mu girmama su. In ko ba su bi ba, mu ba ruwan mu, za mu ƙoƙari mu sauke wannan wazifa da shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dora mana. Mun san dai mu mun imani a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba wani kamar Imam Ali, domin shi ne ahlul khisa'i wanda a lulluɓe su a bargo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana darajar su sosai. To yanzu shin sahabban, ina suka bani ne, shin sahabban sun bi wannan wasiyan da manzon Allah ya ce kitabullahi wa itrati Ahlul Bait ko koya?
Yanzu kana son ka canza mana maudu'i daga abin da muke magana ka mai da mu kan sahabbai. Abu na farko kenan wanda mu ba shine muke magana ba.
Mun zo kan shi.
Muna da yanci mu ce ba za mu baka amsa ba, na farko kenan.
Gaskiya ne.
Shikenan, alhamdulillah, Mukutar Imam Ricifa, nagode Mustafa da Allah sa.
Amin dai, gaskiya ne Sheikh Salafi ka fada.
Ai ba tafiya zai yi ba, ka aje ka riƙe shi.
A dan wa kaka tafi ko nawa kaka gudu. Dan wa, salamu alaikum. Kai mun kamo ka. Ya tafi, amma ya kamata mu yi bayani, ya sake kira. Bismillah Sheikh.
Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su a ayoyi da yawa.
Na'am.
Kuma cewa wai sahabbai sun bi Alƙur'ani da Ahlul Baiti, Babu wani ƙiyayya tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti, hasali ma soyayya ne tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti. Ali ibn Abi Talib yana da 'ya'ya wanda ya haifa. Daga cikinsa akwai wanda ya sa mai Abubakar, daga cikinsa akwai wanda ya sa mai Usman, daga cikinsa akwai wanda ya sa mai Ali a Umar. Kuma littattafan Shi'a ne suka ruwaito wannan, ba littattafan sunna ba, cewa a cikin 'ya'yan Aliyu akwai masu suna Abubakar da Umar da Usman. Kenan in akwai ƙiyayya tsakanin Ahlul Baiti da sahabbai, babu yadda za a ce mutum jarumi gwarzo wanda baya tsoron kowa a fagen yaƙi ya haifi yaro kuma ya sa ma ɗan ɗan shi sunan maƙiyin shi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ɗan ɗan Ali ibn Abi Talib, Al-Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, shi ma yana da 'ya'yan da ya sa musu suna Abubakar da Umar. Littafan Shi'a su ruwaito wannan, ba littafan sunna ba, littafan Shi'a. Da haka babu ƙiyayya tsakanin sahabbai da Ahlul Bait. Abubuwan da ake ƙoƙarin nuna cewa wai tsakanin sahabbai da Ahlul Bait akwai ƙiyayya da rashin zaman lafiya da ƙin juna, wannan ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Usman ibn Muhammad al-Khamis ya ruwaito waɗannan abubuwan gaba ɗaya a cikin Min al-Qalbi ila al-Qalb da littafin shi mai suna Hiqbatun min at-Tarikh. Hiqbatun min at-Tarikh ko Huqbatun min at-Tarikh da ana faɗa. Haka al-Irbili ya kawo wayannan bayanai a cikin Kashful Gumma. Al-Irbili malamin Shi'a ne, a cikin Kashful Gumma ya kawo cewa Ali ibn Abi Talib ya ɗauki Aisha Ummul Kulsum ya aurar da ita ga Umar dan Khattab. To zai yiwu a ce ka ɗauki ‘'ya'yanka ka ba maƙiyinka?
Ni ba zan yi ba.
Ya za ka ɗauki ‘'ya'yanka ta cikinka ka ba ka aurar ma maƙiyinka? To Ali ibn Abi Talib, wannan littafin Shi'a ne ya ruwaito, ya je ya karanta Kashful Gumma na Irbili, ya ɗauki ‘'ya'yan shi Ummul Kulsum ya aura ma Umar dan Khattab. Wanda shine sahabi na biyu wanda Shi'a ba sa son shi. Kuma wannan yana nuna babu ƙiyayya tsakanin Ali ibn Abi Talib da ainihin wa'annan sahabban. Wannan shine a taƙaice. Da haka in an ce sahabbai, ka daina damuwa, kana nuna kai damuwanka a Ahlul Baiti, Ahlul Baiti. Tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti babu ƙiyayya, babu ainihin rashin jituwa. Akwai dalilai da yawa wanda ya kamata ya zama maudu'i ne mai zaman kanshi insha Allah.
Gaskiya ne, gaman ga kiran ya zo, muna da wani minti ɗaya biyu nan suna mu gama. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Muhammad Hadi.
Daga ina?
Ina call from Britain ne.
Okay, UK. Okay, kana live on Kibla FM.
Hello.
Na'am, go ahead. Muna jin ka dan wa. Muna jin ka dan wa daga United Kingdom.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yi magana.
Ina call from Britain.
To, Great Britain.
Magana na shine abin ya shiga mini duhu, ina so a yi mini bayani.
Na'am. Muna ji, yi magana.
Ina call from Britain ne.
Britain, mun ji ka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Menene tambayanka?
Ina call from Britain.
Mun ji ka. Kana kira daga Britain.
UK.
Okay.
Eh to. Abin da ya shiga min duhu ni ba, ina son gane a mini kalala, malami ya mini kalala. Kamar wanga muri mu time da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan a rayi.
Na'am.
Ya akwai abin da ake cewa muridi.
Muridi.
Ina son gane time da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan a raye. Akwai abin da ake cewa muridi.
Muridi.
Muridi, ina son gane menene muridi.
To, mun ji dan wannan. Sheikh, ban sani ba ko ya relate to topic, amma wai muridi zamani maki sallallahu alaihi akwai wani abin da aka shi muridi. Menene muridi? Bismillah, Sheikh.
To wannan ma tambayan ba ta da alaka da karatun da muka yi, amma za mu ansa ta.
Na'am.
Muridi ba lafazi ne wanda malaman sufaye suke amfani da shi, suna nufin ɗalibansu wanda suke bin su, suna musu biyayya, suna koyan karatu a wajensu, suna koyan yadda ake sufanci da zuhuda a wajensu. Wannan shine muridi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani sahabi ko wani ɗalibin sahabbai ko wani Ahlul Baiti da ake kira muridi. Babu. Sahabbai ne ɗaliban Annabi da almajirai Da Ahlul Baiti da duk wanda suke tare da Annabi, wanda ake suna bin Annabi, ana sallah da ibada tare, amma babu muridi. Daga baya ne aka samu lafazin muridi.
Na'am. Na'am, na gane. Good. Dai neman maganan bayanin kan nan, na jiji mutane na buƙatar wannan bayanin. Sheikh, wai inda a tarihin musulunci ne, zamanin manzo Allah babu wani abu da ya kira shi muridi. Wai bayan manzo Allah ne aka kirkiro wannan muridi, aka zo aka saka wa mutanen sufiya su suka yi wannan. Amma zamanin manzo Allah ba wani muridi, sahabbai ne kawai suke wato ibada da addininsu, ba wani shanin muridi. In ji Sheikh Bashir Bello Asalafi Zaria ya yi bayanin Kibla FM. Lokacinmu ya kai don wanga 30 seconds da Allah salam, ya suna, daga nake kira? Za mu kulle line.
Hello, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mustafa, kana lafiya?
Lafiya kalau, ke kira, daga nake kira?
Alhaji Sani daga Makka.
Daga Makka, right Sani, to. Kai ne final caller nan, kana da 30 seconds. Go ahead.
Daga da Mala Asalafi da fatan ya wuni lafiya.
Yana godiya, yana amsawa. Na'am.
Shin ni tambaya ta, shin da gaske ne daga cikin ɓangaren 'yan ahli sunna akwai wanda suke gaba da Imam Ali, ko wannan duk zance ne dai? Idan hakan tana faruwa, ina so malam ya min bayani.
Mun gode, final caller kenan, mun gode maka Alhaji Sani daga Makka. Sheikh, very good question ne. Ba mu duk wani kira kuma wanda ke kira an gama kiran kenan. Bismillah Sheikh Salafiya, muna wannan bayani ta ƙarshe. Na'am.
Babu shakka babu wani Ahlus sunna a duniya wanda yake kin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Muna son Sayyidina Ali ibn Abi Talib, muna ƙaunar shi, muna jinjina shi, muna jin shi a ranmu a matsayin sahabin Annabi, a matsayin mai ilimi, a matsayin mai daraja, a matsayin wanda muke koyi da tarihin rayuwar shi, ibadojin shi na dare, da ilimin shi, da yadda yake jajircewa a wajen jihadi, baya guduwa a fagen yaƙi, da abubuwa masu ɗimbin yawa. Gaskiya yana da wahala ka iya samun Ahlus sunna wai yana ƙin Sayyidina Aliyu, ko Ahlus sunna yana ƙin Fatima, ko Ahlus sunna yana ƙin Al-Hussein, ko Ahlus sunna yana ƙin Al-Hasan. Yana da bakar wahala sosai. Kamar a ce ne a ɗauki allura sai a je a jefa ta a cikin ocean, a teku, sai a ce ana son da Allah ka je ka nemo inda allura nan take. To shine a ce ana a baka misali a ce ka je ka nemo Ahlus sunna da Ahlus sunna ne yana da ilimi, ba wai suna ba kawai, a Ahlus sunna ne kuma yana kin Sayyidina Aliyu ko Fatima ko Al-Hasan ko Al-Hussein. Gaskiya wannan yana da bala'in wahala, yana da matuƙar wahala. Ni ban ma san wannan Ahlus sunna ba tun da nake.
Zan jawo ka kan wani magana. Ka ce cikin wato respecting da ya kamata ba Imam Ali ko Saidina Ali, ka ce namiji ne kuma bai guduwa a filin yaki. Bi ma'ana akwai masu guduwa a filin yaƙin kenan, domin na taba ji wannan magana an level accusation aka ce wai wasu suna guduwa a filin yaki, amma kai kuma cikin magana ka nuna cewa kamar shi ne Imam Ali bai guduwa a filin yaki. Tambaya, akwai wanda suke guduwa filin yaki na ko dai a don an ce wai an samu wasu sahabbai suna guduwa a filin yaki, ya magana yake?
Guduwa a filin yaƙi ai ba laifi ba ne. Hanya ce daga cikin hanyoyi wanda ake bi wajen cin nasara a yaƙi. Malam Fuad.
Na'am Sheikh.
A yaƙin da aka yi na yaƙin Uhud, kafirai a jagorancin Khalid ibn Walid, lokacin bai musulunta ba. Guduwa suka yi a filin yaƙi, suka je suka zagayo ta bayan dutse, suka zo suka afka musulmai, suka yi ta kashe su. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Suratul Anfal cewa baya halatta mutum ya gudu a filin yaƙi illa mutaharrifan liqitalin, sai dai ga wanda ya gudu saboda ya je ya wata dabara na yaƙi, ya je ya dawo ko ya biyo ta wani lungu, an mutahayyizan ila fi'atin, ko ya gudu ne ya je ya nemo wasu jama'a mai yawa dan ya dawo filin yaƙi. Kenan guduwan ma Allah ya san akwai yanayin da za a iya tafiya ko a gudu Amma a je ya zama strategy ne na yaƙi. Shi yasa Allah ya ce illa mutaharrifan aw mutahayyizan ila fi'atin. Da haka wai sukan wasu wai cewa wai suna gudu, wannan zai zama za a tambayi mutum ya karanta wayannan ayoyin na Suratul Anfal da Allah yake cewa illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin.
Kibla FM.
Na'am. Beautiful.
To wannan shine. Kuma sannan a cikin yaƙoƙin da aka yi, ai shi kanshi Sayyidina Ali ibn Abi Talib akwai yaƙin da aka samu shi ma ya gudu.
Oh, shi ma Sayyidina Ali ya taba guduwa yaki shi kuma.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Oh wow. That means yana samun kowa
Da haka guduwa ba laifi ba ne. Qur'ani ma ya ce illa mutaharifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin. Wannan shine insha Allah.
Lovely. Da ji daɗin tattaunawa ga ƙwarai, even though mun branch off topic kadan, amma Sheikh ya yi haƙuri ya shiga wannan wuraren nan. A zuwa gaba za mu samu lokaci musamman mu shiga wannan lungu-lungun nan duka on Kibla FM. Sheikh wato Bashir Bello a Salafi a Zaria, Kibla FM, muna maka godiya ƙwarai. Muna fata ba da jimawa ba za mu dawo da kai mu ci gaba da wato sauran tattaunawar mu, amma ina son ka doki minti 1 ko 2 ka yi magana ta ƙarshe, sannan ka sallama da mutan duniya. Bismillah, Sheikh.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Jama'ar musulmi da suke saurare na a yanzu, da farko ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina bayyana cewa musulmi mu sani da cewa dole sai an je an yi karatun addini, an san Allah maɗaukin sarki a Ƙur'ani da hadisai da ainihin fassarar sahabbai da magabata. Cewa Allah maɗaukin sarki yana da siffa ta hannu ko siffa ta fuska baya nuna an ce Allah yana da jiki irin na mutane. Wannan an tabbatar ma da Allah abin da ya tabbatar ma da kanshi ne, kamar yadda Sufyan ibn Uyayna, Abu Muhammad al-Hilali ya faɗa, kamar yadda Ibn Khuzaimah ya kawo a Kitabut Tauhid, kamar yadda Ibn Manda ya kawo a Kitabut Tauhid, kamar yadda al-Imam al-Ajurri ya kawo a cikin Kitabut Shari'a, da al-Imam al-Lalaka'i a cikin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunnah wal Jama'a. Duk wannan malamai sun kawo maganganu na magabata wanda suke tabbatar ma da Allah siffofi a yadda ya tabbatar ma da kanshi. Yanzu misali mafi sauƙi shine, Malam Fuad.
Na'am, Sheikh.
Jaki yana da fuska ko bai da shi?
Yana da shi.
Mutum yana da fuska ko bai da shi?
Yana da shi.
Akwai wanda zai yadda a ce fuskar shi irin ta jaki ne?
Ha, babu.
To kenan jaki bai da fuska. Don haka suna in yayi ɗaya baya nuna cewa zati yayi ɗaya. Allah ya tabbatar ma da kanshi abu, tabbatar mai yadda ya tabbatar ma da kanshi, kawai ka zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mai da wannan siffar, sahabbai sun zo sun tabbatar, ka tabbatar kawai ka zauna lafiya. Da haka a irin wayannan duka Ibnu Khuzaima ya ta kawo sa Kitabut Tauhid da abubuwa masu dimbin yawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shirya da mu gaba ɗaya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Da wannan nake cewa fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.
Mun gode maka ƙwarai, Sheikh, Allah saka da alkhairi. Kun ji muryar wannan bawan nan a Sheikh wato Bashir As-Salafi, ya yi bayanin Kibla FM kuma ya amsa kuma tambayoyi. Za mu mun ci gaba da wannan tattaunawan ga domin akwai maganganu da dama da zai buƙaci follow-ups, amma saboda ƙarancin lokaci mun haje wannan shirya nan. In mun dawo za mu ci gaba kuma another time. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site mu, akwai shirye-shirye mu kala-kala. In ka miss shirin mu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan site da za ku same su. Nambobi mu kuma na kan wannan site da ake daukawa a kira mu. Duk lokacin da muke shirye muka buɗe phone lines, you welcome. Za ka kira ka fada wani magana ɗaya biyu na tambaya ne ko wani guntun karin bayani, za ka kira ka zo ka yi. Until the next presentation, na hope dukan kuku have a good night, good morning, kuku in general ina ce muku salam, depending on lokacin da aka buga wurinku. Salam.